Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yau ma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da ni game da kadiyan ɗan tatsine Masussuka, game da ƙorafin da malamai suka kai jihar Katsina, ofishin sakataren gwamnati, game da zama da ya kamata a yi da shi domin kawo ƙarshen zindiƙanci da ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana fakewa da zagin su Bukhari, yana fakewa da sukan hadisi, yana so ya rushe Kur'ani mai girma. So alhamdulillah, saƙo ya isa kuma muna fata mu samu natija mai kyau. Sai dai mun ji saƙonninsa, za mu kuma kunna sautinsa ɗaya bayan ɗaya domin ku ji batun maganan zama. Shi zama, ina so zan yi tambihi da abu guda ɗaya, shine mutane na da dama mabiyansa sun fara rubuce-rubuce kan cewa kar ya yadda a zauna, domin sun san cewa idan ya zauna da Ahlus sunna kashinsa ya bushe. To shi yasa shawarar da suke bashi kar ya yadda a zauna saboda da'awar shi ta yi dogon zango. Daga nan da aka zauna da shi to magana ya kare. Mun san kuma zama a cikin musulunci yana da asali, inda an buga tsakanin masihirta da Annabi Musa. Qur'ani ya tabbatar da wannan. Aya ta tabbatar da cewa la tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhu. Kaga yayi Allah ya tabbatar da ana tattaunawa da Ahlul kitabi, da dukkan wanda ya ce kaza ne to ana buƙatan ya kawo dalili. Zama a gefe da yake cewa kowa ya je addinin sa, mu koma masallaci makaranta, dama kowa ya sani a ƙasar nan an san mu da karantarwa. Idan har batun magana da kuke cewa a'a, gwamnatin Najeriya ta ba wa kowa dama ya addinin sa, haka ne, amma kuma gwamnatin Najeriya bata ba kowa dama ya ci zarafin addinin wani ba. Yawwa, wannan yana nan daga cikin dokokin ƙasar. A addinin musulunci ma ba a yarda ba, a dokokin ƙasar ba a yarda ka yi ƙarya wa addinan wasu akan abin da babu shi ka ce akwai ba. Idan da a ce Masussuka fitowa yake yana karantar da 'yan tatsi ne yadda suke addini, misali ya fito ya karantar da su yadda ake sallah bai taɓa ba, ya fito ya karantar da su yadda ake aikin hajji a addinin su na tatsi ne, ba abin da ya shafe mu da shi, illa iyaka in yayi mun ga bai dace ba mu ce ba haka yake ba, ga yadda abin yake. Amma bai yi ba, sai ya zama na kullum aikinsa shine ya ɗauko hadisai ya musu fassaran da ba haka suke ba. To wannan fa akan ta muke tuhuma, ba wai muna tuhumansa ba ne akan cewa yana shiga. Da a ce yana fassara su haka misali, tunda yanzu misali bai yarda da hadisan ba, to ya kyala hadisan mana, tunda ba zai yarda a zauna ba, ya ci gaba ya karantar da mutane shi aqidar tasa ta yadda mutane za su fahimci aqidar tashi. Kaga yanzu mu muna karantar da yadda ake sallah, an ka shiga YouTube za ka gani yadda ake aikin hajji ana karantarwa, amma ba za ka nemo bidiyon shi guda ɗaya da ya koyar da yadda ake sallah ba, ba za ka nemo bidiyon shi guda ɗaya da ya koyar da yadda ake aikin hajji ba, ko kuma ya zauna yana karantar da ya azumi yake da dokokinta, babu. To kaga idan da misali wannan ya koma yana yi, to da shikenan sai a ce kowa ya addinin sa. Kuma a ƙasar nan ma dai Allah na tuba, ina ma muke ta 'yan tatsi ne, bayan su ba masu da yawan da za mu zauna muna musu martani ba a yi. Bayyana sane da ya sa ya fito yana ɗauko hadisai, ko magana kai wani ya je faɗi maganar da kai ya juya ta, kana da dama ka fito ka ce ba haka ba ne, kuma kana da dama ka fito ya zo ya faɗi inda ka faɗi wannan magana. To bari magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ɗauko kai mata fassarar da ba haka ba. Zan ba ku misalai da dama insha Allah ta'ala game da wannan in Allah yarda. Yanzu dai bari ku ji zizzille wanda ɗan jarida ya masa tambaya, bari ku ji zizzille wanda yake yi, saboda a nan yake tabbatar wa duniya cewa bai da gaskiya. Idan kai kana da hankali, ba wai Allah ya rubuta maka sai ka je wuta ba. To daga wannan tattaunawa zaka iya fahimta cewa ko shakka babu an riga an gama da shi, kuma ya gama bayar da dalilin da yasa ba zai yi wannan zaman ba. Bari ku ji tattaunawa da aka yi da shi.
Dama ba wanda aka yi na cewa wani ya koma aƙidar wani.
Sun ce sun je har Dutsen Ma akan su same ka ku fito a muƙabala kaki. Sannan kuma shi yasa suka buƙaci gwamnatin Katsina ta sa muku lokaci ku zo a yi muƙabala. Shin ka shirya yin muƙabala da su akan wannan tuhume-tuhume da suke ma ko yaya?
A ita da'awa duniya kawai ita ce alƙali. Idan aka yi da'awa, kaga ba gida na je na kai musu da'awa ba, kawai tara suka yi social media suka ji. So saboda haka duk wanda ya ji shine alƙalin kansa, abin da ya fahimta shi zai je ya yi, babu wani tilas a cikin maganan addini dama.
Amma in sun ce din za a yi, ka shirya?
Ai da'awa kullum cikin ta muke, shi su suna.
Yanzu kun ga tambaya zai ya mishi tambaya har sau uku ya ƙi ba da ansa. Da farko ya ce har Dutsen Ma aka je ƙofar gidanka aka gayyace ka a yi zama da kai. Kar ku manta fa, zaman nan da abu dalilin da yasa ake nema a yi zama da gwamnati, da ba da a ce ya ba da haɗin kai a tun farko ma a yi zaman ba ma za a nema gwamnati ba.
Saboda magana ce yake ɗaukowa. Mu fa da a ce magana Ibn Taymiyyah yake ɗaukowa yake musu wasu irin maganganu, ba abin da ya dame mu. Amma maganar da muke aminta da ita cewa daga Annabi take, kishin mu da Annabi yasa ba za mu yadda ana cin zarafin maganganun Annabi. Wannan fa ita ce dalilin. Kai in kana ganin ba maganan Annabi ne a wajen ka, ka koma gefe mana. Amma mu a wajen mu maganan Annabi ne, kuma muna da dalili a kai. Kuma duk dalilan mun bayyana wa duniya, kuma shi ya kasa koro wa'innan dalilan da muka kawo. To sai yanzu ya zo yake magana cewa an zo a yanzu dan jarida ya mai tambaya amma ya ki ba da ansa, sai ki ce a ko wai addini ba tilas, kowa ya je ya nashi. To ai dama ba mu hana ka yin naka ba, amma menene yasa kake shiga nama? Yanzu kaga muna da dama da za mu iya kai ka kotu. Mu ce ka je ka yi sallah da iqama, kuma wannan iqama tana cikin Bukhari. Ka kawo, in baka kawo ba dole ka bari. Ka yi sallah da zaman tahiyya, tahiyyan nan kuma Bukhari yake bata cikin Qur'ani. Idan baka kawo ba, kotu ta baka umarni ka daina. Sai ka nemi wanda kai kake ganin cewa iya Qur'ani ne wanda babu a cikin hadisin sai Qur'ani, sai ka yi. Amma ka zo kana aiki da littafan mu, kuma ka zo kana zagin littafan, ta ya za mu baka? Idan da baka zo ka soki hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yadda za a yi mutakale ba abin da ya dame mu da ku. Saboda a ƙasar nan rigimar da ake ma tsakanin yan dariƙa ne da yan izala sai yan shi'a. Amma yan tatsina ma wa ma ke ta su, tunda su ma ba a sa su a tsarin musulmi ba. Amma fitowar da kai da irin wannan salon, ba yadda za a yi fa ka zo ka zauna kawai a kujera shirin kana zagin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan wai kai kana cewa ƙarya ne, alhali duk magana da kake zaka ɗauko magana ne ka fassara ta, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, haka Allah ya faɗa, suna juya maganganu daga yadda Allah ya sa shi. Mun sani ai dole Allah wannan shine ƙarshen naka insha Allah.
Tasu mu muna yin namu, dama ana yi ne ai dan duniya ta ji. To kowa in ya ji shi zai ma kanshi kawai alƙalanci.
Wai misali kamar zargin da suke cewa da'awarka tana kamar to ka kawo da wasu littattafai da kuma ɗauki hankalin musulmi.
Tambaya ta biyu.
Shi yasa suka ce ka zo a zauna, su ma su zo a zauna, kamar ku yi muƙabala domin a rarrabe aya da tsakuwa. Ka shirya tunkarar su?
A ai ba da muƙabala muka gina da ayi ba, su ma kuma yanzu wai a wasu suke, mu ma muna yin tamu. Saboda in kowa ya je yayi, al'umma wanda suka gane ai yanzu su suna fahimta kamar yana rusa tasu, kuma to su rusa tawa mana, shikenan sai ya zama an ci gaba da yin tasu. Ai yanzu duniya ita ce alƙali, ba wai sai an zanna an yi gardama ko an yi musu ko an tada jijiyar wuya ba. Kowa ya je yayi abin da ya fahimta, duniya ta zama alƙali. Idan abin da muke faɗi ba daidai ba ne, kawai su warware, sauran jama'a su yi abin da suke abin da
Yanzu kaga tambaya ta biyu yake, idan da za a yi zaman ka shirya, sai ce a'a, wai duniya ta yi alƙalanci. Ai idan kana yin naka ne to babu wanda ya damu da kai. Yanzu akwai yan tatsinan da babu kun ga muna musu martani, ko dan gungun ma ba mu fiye mai martani ba, saboda dan gungun ma bai fiye shiga irin wannan sabgogin ba, bai ɗauko hadisai ya zauna yana irin musu irin, yana zuwa ne ya karantar da mutane gwargwadon fahimtarsa, in zage-zagen shi ya taso ya zage ya wuce. Amma kai da ka shigo wannan fagen ka ɗauki hadisin Annabi ka fassara, ka ce umirtu an uqatila nasa, ka ce Annabi an umurce ni in kashe mutane, alhalin fassaran ba haka yake ba. To ta yaya za a yi mu bakka? Ita ce rigimar da muke. Da za ka je ka yi addinin ka, lakum dinukum waliya din, ka ringa karantar da mutane gwargwadon fahimtar da kai a tatsinancin naku, ba wanda ya damu da kai. Kaga a nan sai mu ce constitution ta baka dama kai wannan, ba za mu zo mu ce kar ka yi ba. Amma shigowa fannin mu ka zo ka ce ba haka abin yake ba, duk lokacin da ka shigo ka ce ba haka abin yake ba, dole kuma ka zo ka yi mana jawabin yadda abin yake. Shi ne magana da muke yi. Cikin biyu kana da zabi dai, ko dai ka bar wannan ɗauko hadisan kana musu fassaran da ba haka suke ba, ko kuma ka zo ka zauna a tattauna domin a tantance cewa ba haka yake ba, duniya ta shaida. Me abin tsoro a zaman? Amma kaga yana cewa a'a wai ba da muƙabala ba. To muƙabalar da kai da wa ya saka? Duk da wa'inda kai muƙabalan da su a da ba su cancanta ba, asalin ma tafi inda ya kamata a ɗauko ma suke ɗauko suka suna tattaunawa da kai. Wasu mutane ne kawai ka je ka samu a lungu, ba ma su gama fahimtar da'awar taka ba, ka zo kana musu barga da ilimi. Yanzu ba ga mazaje, ai ga maza gaban ka, yanzu ka fito ka amsa mana. Magana da muke yi kenan, ba wai akan wata abu ba ne. Magana da muke, in har kana ganin cewa ba daidai ba ne, to sai ka fito ka zo a zauna da kai. Ba zai yi ka takili Bukhari ka ɗauko hadisi kai mishi fassaran gatari kuma ka ce wai kana yin addinin ka ne, wai ra'ayinka kenan ba. Ra'ayinka kenan ka ringa ɗauko maganganun mutane, maganganun manzon Allah kana juya ma'anarsu. Ko Kirista ya ɗauko Qur'ani ya juya ma'anarsa, billahi lazi ba za mu bar shi ba, sai mun fito da dalili a kansa. Shi yasa aka ke ganin Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Ba a debate da Kiristoci, ana yi da su ne a lokacin da suka takala musulunci, amma a sadda suka yi addinin su ba wanda yake zuwa ya ce ka su yi addinin su. Kiristoci ma bare kai da kake da awar cewa kai musulmi ne, duk da ba mu yarda da musuluncin naka ba. Ba wanda yake zuwa ya je coci ya ce ka su yi addinin su. Kai ma ba wanda ya ce kar ka yi addinin ka, amma ka bar namu mana, ka daina mana fassaran gatari mana. In har kana so ka zo ka tabbatar da cewa gaskiya kake kai, to ka zo a zauna. Ita ce magana fa da ake yi.
Ba wata rigima ba ne a ce gwamnati ta kama ka da daure ka. Wannan bai shafe abin da ya shafi a kama ko a daurewa ba. Abin da muke magana shine duk ran da aka kure ka, to daga ranar a rufe bakinka, kar ka ƙara shiga sha'anin hadisan manzon Allah, ka bar masu ilimi su yi magana a kansa. In kuma kana ganin ka gogo, to zo a zauna. To bari mu ci gaba da jinsa.
Can suke yi.
A ƙarshe, me saƙonka ga sauran mabiya da kuma sauran al'ummar musulmi?
Duk inda suke a al'umma su zauna lafiya, kada mutum ya ji ko ana aibata ni ko ana zagi na ya ce zai shiga mani iyaka, kawai a rungumi zaman lafiya, mu tsaya kan sulhun da mai martaba sarki ya yi mana.
To muna godiya da aka ba mu wannan lokaci.
To kaga sulhun da mai martaba sarki yayi mafa yayi watsi da ita, dan wannan sulhun abin da aka je aka tattauna a sulhun daban, abin da ya zo majalisi yana gaya wa mutane daban. Kuma mai martaba na san zai ji wannan. Mai martaba cewa ya daina shige-shigen wannan hadisan yana musu fassarar gawara, dan shi kanshi yana aiki da hadisai, sarki ya gaya masa. Amma da ya zo a ranar da aka zauna ya zo ya fatali da wannan, kuma yana da'awan zaman lafiya. Da kana da'awan zaman lafiya zaka zo ka ɗauki abin da mutane suka yi imani da shi ka dinga zagi, kana cin mutunci. Kawai ka zo saboda kai ka ci kwangilanka. Kwangilan na ba za ta ciwu ba. Na gaya maka billahi lazi ba za ta ciwu ba. Yanzu wasu mutane sun je suna juya maganganun da malamai suka je suka yi a fadan gwamnati. Wani ɗan tatsi ne je haka ya turmi hidan mai kaca kaca. Ya zo ce kaga wai an je an kai, ashe hujja ya ƙare, an je an kai malam masu suka ƙara wajen gwamnati. To bari ka ji tattaunawa da wannan, ku ji yadda su ta kaya su inda suka kai ƙaran, ku ji magana da su suka yi game da kai ƙaran, saboda ku musu adalci. Ba wai zuwa suka yi suka kai ƙara ba sai da yake yadda a yi zama. Mu yanzu kawai alfarman da muke so gwamnati ta mana shine ta kamo mana shi, ta zaunan mana da shi, ya kawo dalilin da yake tabbatar da cewa za a yi addini ba hadisin manzo Allah. Daga ranar da ya haka shikenan, in na bin shi ne sai a bi, in ya kure mu to mu mun yarda a hana mu magana, mun yarda a daina karatukan mu, a hana mu karanta hadisan. In mun kure shi to dole ya daina shi kuma. Yawwa, to ga abin da suka yi tattaunawa da aka yi da su.
Dutsen ma mun wanke kafa mun je inda a can ne ɗakin da yake zama yake karatun yake. Muka je kuma yake fitowa a zauna da shi. Kuma ya ci gaba da yin abin da yake yi na ɓatanci ga hadisan. To sai muka ga tun da shi ya fara jawo ƙalubalen kuma bai bari ba bayan an warware bai an shi kuma ga yadda duk malamai suka yi mishi ba. To yana cikin haƙƙin da yake kan mu jan hankalin mahukunta su tilasta mashi ya zo a zauna da shi saboda yana batar da al'umma. Su kansu a cikin sun akwai wanda suke zargi suke tuhumar ma alƙur'anin salon yadda aka rubuta shi da tsarin da ke kai cikin mabiya aƙida kala katin wanda suke tare da shi. Ka je ka tambayi duk wanda ya bibiye shi ranar Lahadin nan zaman da aka yi da mai martaba sarkin Katsina, Allah ya kara mishi lafiya. Eh, a zaman ya mai martaba ya gargaɗe shi, ya ja kunnen shi akan ya bar abin da yake yi. Ya san ya warware matsayin da mai martaba sarkin Katsina ya dora shi a kai da kuma da ya dora al'ummar musulmi a kai. Manufan mu kawai ba shine damuwar mu ba, shine waɗanda suke ƙoƙarin yake ƙoƙarin jefawa cikin bata su gane gaskiya su samu kariya daga fadawa cikin bata. To yanzu su da suka yarda da shi, ya za a yi su sallah bisa abin da yake kai, ya za a yi su azumi, ya za a yi su yi zakka, ya za a yi su yi hajji a bisa abin da in sun yarda da awace cewa daidai yake? Sannan in sun yarda da awace daidai ce, me yasa ba za su koma kala katan ba su ma?
Yawwa.
Sunana Dr. Muhammad Usa.
To kaji wannan kaɗan daga cikin tattaunawa kenan, tattaunawa ta kai wajen minti 10. AMC Hausa ta yi wannan nashi, saboda ba lokacin da zan sa gaba ɗaya, amma na sa muku yanzu a taƙaice ne. Kaga zuwan da aka yi yadda ya fito. Kuma duk wanda suke cewa sun yarda da tafiyar masu suka, me yasa ba za su bi shi ba su daina aiki da hadisan? Tunda shi a da'awarsa hadisai ne gaba ɗaya bai yarda da su ba. Kuma mun kawo bidiyon da ya tabbatar da cewa shi hadisai ne gaba ɗaya, har wasu suna yaudaran kansu suna cewa a'a ai ya ce akwai hadisan da shi ya yarda da su, akwai hadisan da bai yarda da su ba. Sai muka kawo bidiyo muka danna, ina ga in bidiyon na kusa zan danna muku yanzu. Sai muka kawo bidiyo muka ce a'a ƙarya ne. Akwai inda ya nuna cewa shi bai yarda da kowane irin littafi ba sai Alkur'ani mai girma, kuma sai muka ga sabanin abin da shi yake da'awa a kai, ya zo yana aiki da hadisai a wasu bangarori. Da haka rigimar mu ba akan a kama shi ba ne, ga maganar nan, ga maganar da yayi.
Yanzu ni in ka tambaye ni me dalilin da yasa a addinin musulunci na ce ni da Qur'ani zan yi aiki, ba zan yi aiki da Bukhari da Muslim ba, in ka tambaye ni ina da hujja. Me hujja? Shine Annabi Muhammad da Allah ya bashi Alqur'ani bai haɗo mai da wani abu sunan shi Bukhari ko Muslim ba. Annabi har yayi rayuwa ya gama ya koma ga Allah, ba littafin da ya aiki da shi sai Qur'ani.
To kun ji yanzu mutanen da suke cewa a'a ba wai hadisi ne bai yarda da shi ba, ba duka ba ne. To yanzu ya tabbatar muku da cewa shi Qur'ani kadai iman da shi, duk wani littafi bai yarda da shi ba. Shine muka ce yazo ya bayyana mana ina yake samun iqama da sallar juma'a raka'a biyu da duk wasu abubuwa da yake da sunan wanda a hadisai suka zo, yazo ya jawabi. To wannan ita ce fa matsala fa, amma sai kaga mutane a'a za a zalunce shi, ba ƙarfi muka ce a sa mashi ba. In ƙarfi ne muna da hanyar da za mu ba a kansa, but amma muna so a kure shi da hujjoji. Ko ni da za a ce za a kama su suka ba zan yadda ba.
Abinda na fi yarda shine a zo a zaunar da shi. Kama Masussuka ba shi ba ne fatan mu, dan mun san in an kama Masussuka an kulle shi ko an hana shi wa'azi a yau aka ce daina, billahi lazi an sara maciji ne ba a sara kan ba. Gwamma a kure shi kafin a hana shi wa'azin. Mu burin mu yau ko da gwamnati ta ce Masussuka ya daina, za mu ce gwamnati ba mu yarda ba. Abinda muke so shine ki zaunar da Masussuka mu kure shi duniya ta tabbatar kafin ki ɗauki mataki a kansa. Ita ce kawai saƙon da aka sako na gaba na nan tahowa insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya mana sabati. Assalamu.